الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na aljami'u sahihu na Imam al-Bukhari, wanda muna cikin kitabul hajji. Za mu tashi babu saumi yaumi arafata. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am. Na'am.
باب الصوم يوم عرفة.
Yace wannan babu saumi yaumi arafata, babu kenan zai yi bayani akan hukuncin azumin rana Arfa. Na'am.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان
An zuhuri حدثنا سالم قال سمعت أميرة مولى أم الفضل عن أم الفضل شك الناس يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم، وبعثت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بشراب فشربه. نعم. Wannan hadisin wato Ali bin Abdullahi al-Madini ne wanda ya karɓe shi ta hanyar Sufyan ɗan Uyaina, ya ɗaga shi zuwa ga Umairu maula Ummul Fadali, daga ita sai da Ummul Fadali take cewa mutane ko ko sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama sun yi kokonto a cikin azumin shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar Arfa. Wasu daga ciki suna cewa ai shugaba sallallahu alaihi wasallama yana mai azumi, wasu kuma suna cewa a'a, ba haka ba ne, ba a cikin azumi yake ba a ranar Arfa. Fa ba astu, tace fa ba astu Ummul Fadali fasharibahu, dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi wannan abin shan ya sha, kamar yadda ya zo a wata ruwayar cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tsaye ne wato a kan taguwarsa mai alfarma, aka miƙo masa wannan abin shan wadda sai da Ummul Fadal ta miƙo, shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallam ta aiko da shi kai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya sha. Wannan ku a rana Arfa ne. Yawwa, to ta haka to shi sa kaga su malamai suka ce wato shi azumin ranar Arfa wato kame da aka sani yana da fadala sosai, don ya tabbata a cikin hadisi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin azumin ranar Arfa: ahatasibu ala Allahi an yukaffira sanatan lati qablahu wallati ba'dahu. Shi azumin ranar Arfa yana iya kankare zunubin da wato shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo, yin azumin rana Arfa. Amma dai a gurin malamai suna ganin cewa ga wanda ba Alhaji ba ne, baya cikin wato ayyukan munasikun haji, to wannan shine zai iya yin wato akaso ya yi azumin Arfa. Amma wanda yake cikin ayyuka na aikin haji, ya shiga ayyuka na aikin haji, to wannan wato ana ganin ya tsaya ya shagaltu da yin addu'a da zikirin Allah da azkaru, wannan ya fi gare shi, musamman kuma ga abin da ya tabbata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan ranar shugaba bai yi azumi ba. Yawwa, to kaga kai ba sai zamo in kana mai cikin aikin haji, kaga sai zamo ka yi koyi da wannan sunna na rashin yin azumin, zai zamo shine abin da ya zama mafifici. Na'am, amma ga wanda baya cikin aikin hajji, baya cikin ayyukan aikin hajji, to wannan sai ya azumin sa. Na'am.
باب التلبية والتكبير إذا غدا من منى إلى عرفة.
Yace to babi kenan shi kuma wannan zai magana akan wato yin talbiya da kuma kabarbari iza ga damin minan ila arafata, idan wanda yake mai Alhaji ya fito zai tafi daga Mina Yana nufin zai tafi Arfa.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن محمد بن أبي بكر الثقفي أنه سأل أنس بن مالك رضي الله عنه وهما غاديان من منى إلى عرفة: كيف كنتم تصنعون في هذا اليوم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Wannan hadisin Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi kenan. Hadisin Imam Malik wanda ya daga shi zuwa Muhammad bin Abi Bakar al-Saqafi, yake cewa ya tambayi Sayyidina Anas dan Malik alhalin su wahuma gadiyani min Minan ila Arafata, alhalin suna mai tafiya daga Mina zuwa Arfa.
نعم.
Yake tambayar sai yake cewa kaifa tasma'una ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wai yaya kuke yi, ya mu kuke aikatawa a cikin irin wannan ranar a tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama? Na'am.
فقال:
Sai sayyidina Anas ya ce,
كان يهل منا المهل ولا ينكر عليه.
Na'am.
ويكبر منا المكبر ولا ينكر عليه.
Shine ya ce wanda yake mai talbiya yana daga daga cikinmu yana daga talbiya, kuma ba a yi masa inkarin haka, ma'ana shugaba sallallahu alaihi wasallama bai hana shi ba. Wa yukabbiru minnal mukabbiru, wanda mai kabbara kuma daga cikin mu yana yin kabbara, shi ma dai ba a yi masa inkarin yin haka ba. Yawwa, to kaga nan dai ya nuna dai mafhumin shi wannan hadisin zai zamo babu wani haraju akan ko mutum ya yi kabbara a wannan ranar ko mutum ya yi talbiya. Yawwa, ko mutum ya yi kabarbari ko kuma ya yi wato ya yi azkaru, ya yi azkarunsa a wannan rana lokacin da suka fito suke tafiya filin Arfa. Na'am.
باب التهجير بالرواية يوم عرفة.
Na'am. Duk da dai kaga mu nan a mazhabar mu ta Malikiya, shi wanda yake Alhaji idan ya shigo Maka yana mai aikin hajji, yana yin in ya talabbusi da ayyukan aikin hajji, to yana yanke talbiyarsa ne a yayin da rana ta yi zawali a ranar Arfa.
باب
نعم.
Yawwa, wannan shine abin da yake mashhuri na mazhabar Malikiya. Duk da cewa kaga mun yi kuma a can baya a hadisin ina kan Usamatu ne ko wanda yake cewa walam yazal nabi sallallahu alaihi wasallama yulabbi hatta rama jamratal aqabata. Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai gushi ba yana yin talbiya har sai da ya je ya jefi wato ya jefa Aqaba. Shi yasa da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa shi mutum yana yanke talbiya ne a dutsen farko da ya je zai jefa Aqaba. Yawwa, saboda wannan hadisin na Usamatu. Na'am. Fitowa wato lokacin garjin rana a yi sammako da maraita yau ma'arafata a rana Arfa.
نعم. نعم.
Wato fitowar da ake daga nan Namira, yawwa, a tafi wajen kuma da maudu'ul wuqufi din a nan filin Arfa.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب
Annabi shahabin an salimin qala kataba Abdul Malik ila al-Hajjaji.
ألا تخالف عمر في الحج.
Yake cewa Abdul Malik bin Marwana ya aika wa da Hajjaji dan Yusufa lokacin da shi Hajjaji ya shigo cikin garin Makka domin kashe Abdullahi bin Zubair. To bacin abin da ya faru ya riga ya faru, ya kashe Ibn Zubair, to shi Abdulmalik bin Marwana sai ya sanya shi Hajjaju ya zama shine hakiminsa a nan Maka. To shine sai ya aiko masa yake ta to an lokacin ka lokacin aikin hajji ne. To shine yake ya aiko masa yake cewa kada ka saba wa Abdullahi ibn Umara a cikin hukunce hukuncen aikin hajji. To mu je.
فجاء ابن عمر رضي الله عنهما وأنا معه.
Yace Salim ya ce to shikenan sai Ibn Umara ya zo.
نعم.
Abdullahi dan Umara wa ana ma'ahu, a halin inji Salimu dan Abdullahi bin Umar ya ce alhalin ni ina tare da shi a ranar Arfa, ina tare da Ibn Umara.
يوم عرفة. نعم.
زالت الشمس.
Lokacin da rana ta yi zawali.
فصاح عند سرادق الحجاج.
Sai ya ɗaga muryarsa a wajen himar Hajjaju.
فخرج وعليه ملحفة.
Can sai ga Hajjaju nan ya fito, akwai wani mayafi a jikinsa wanda aka rina shi da wani launin fatsi-fatsi. Faƙala, sai ce, malaka ya Aba Abdurrahmani, a wai me sha'aninka ne Aba Abdurrahman?
قال فقال فقال
Alkunya Ibnu Umar kenan. Sai ya ce,
الرواها إن كنت تريد السنة.
Ya ce kawai tafiya mana, mu maraita mu tafi, in so kake ka dace da sunnar Manzon Allah, to yanzu ne lokacin tafiya, mu tafi wajen tsewa a Arfa.
قال: هذه الساعة؟ قال: نعم.
Yanzu wannan lokacin, a wannan lokacin ranar nan za mu fita? Ya ce na'am, wannan shine abin da yake daidai.
نعم. قال: فأنزلني حتى أفيض على رأسي.
Sai ya ce, Ya ce to da Allah ka ɗan dakata min tukunna har in je in ɗan kwara ruwa a kaina, ma'ana in yi wanka. To ta nan ma za ka ga tunda Ibnu Umar bai masa inkari ba, kai ka san ashe wanda yake cikin harama zai iya yin wanka. Yawa, wanda kuma mun yi shi a baya ko akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda ya yi wanka tsakanin wannan jigon nan guda biyu ko? Yawa.
ثم أخرج.
Mun yi shi ma kuma an Muwatta. Na'am.
نعم. ثم أخرج.
Sannan in fito.
فنزل حتى خرج الحجاج.
Yake na Ibn Umar sai ya sauka da kan abin hawansa, yake ne ya saurari Hajjaju har sai da Hajjaju ya fito.
فصار بيني وبين أبي.
Yake sai ya zama yana tafiya tsakanina da mahaifina, in ji shi Salimu.
فقلت:
Sai shi Salimu ya ce,
إن كنت تريد السنة فقصر الخطبة وأجل
kaji wato shi Salimu fa lokacin fa yana halin tasowarsa, ga Hajjaji a lokacin ana tsoronsa saboda zaluncinsa, amma kaga shi ma zuciyar tasa ta zama ta uban, baya jin tsoronsa saboda tsayawa kan gaskiya. Shi Salimu shi ma ya gaji uban nasa. Yake sai ya ce wa Hajjaju, ya ce idan kana so mala, idan kana so ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sirru khutbata, huɗu ba ka takaita ta, ka takaita huɗu ba.
وأجل الوقوف.
Sannan kuma tsayuwar shi kuma ka gaggauta zuwa wajen tsayuwar. Kada ka je kai ta huɗu ba, kai ta bayani, kai ta bayani, a'a, ka gajarta huɗubar, sannan kuma ka gaggauta zuwa wajen tsayuwar. Saboda haka shugaba yi. Bacin an zo an yi jam'in azahar da la'asar, shugaba sallallahu alaihi wasallam kaga sai ya fito ya tafi nan wajen filin Arfa, nan wajen tsayawa. A nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan taguwarsa kuma shi daga nan kuma har sai da rana ta faɗi. Wanda kuma za ga haka alhazai suke yi, in an fito haka kuma za a tsaya, ko da wanda ba sa iya fita saboda rana ko wani uzuri, za ga a haimominsu za ga miƙewa tsaye ake kuma ai ta tsakaru, ai ta zikiri, ai ta ambatan Allah. Na'am.
فلما رأى ذلك عبد الله قال: صدق.
Ya ce falan yayin da shi Abdullahi bin Umar ya ga haka, ƙala ya ce sadaka, Isa Salima abin da ya faɗa gaskiya ne. Yawwa, to don haka duk dai wannan dai yana mana wannan babin abin da yake so ya wajahar da mu a kasa shine at-tahjiru bir rawahi yawma arafata. Su kuma abubuwa kuma da za a fahimta da yawa a cikin wannan hadisin. Kaga na cewa shi dai Hajjaji dai kowa sai dai yadda yake, an san irin zaluncinsa, amma kuma ga su Ibn Umar sun zo kuma a haka din sun bi shi. Yawwa, ba dan komai ba ne, wato saboda shi kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa ka yi biyayya ko da bawa ne habashi ya zama an ɗora ku shi ne a kansa, in dai ya zamo wato yana da sultani daga Allah, to shi kenan ka bi shi. Yawwa, in dai ba an tara kufran bawahan, yawwa, abin da ya faɗa cin sai dai in ka ga wani abu wanda yake na kafirci ƙarara, to wannan ne kuma ba za a bu ba. Yawa, to kaga umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallam suka bi, saboda an ce wannan shugaba ne an masa mubaya'a, to ba yadda za ka yi. Yawa, kuma a cikin wannan akwai abin da za ka daɗa kula da shi na kaifin basira na sahabbai da kuma hikimarsu. Yanzu a nan wajen ya zo sanda ya shigo mata ita kanta Ka'abar ma ya rushe ta. Abdullahi bin Zubairi, sahabin manzon Allah, jikan Sayyidina Abubakar, dan Zubair bin al-Awwami, Yardar jan Allah da manzon Allah, dubi irin abin da ya masa, ya kakkashe shi. To idan da a lokacin su ma sun ce za su fito na fito a kansa, su ma ɗin da haka zai biya markaɗe su. Shi sa a komai ana duba hikima ne. Yawwa, idan za ka yi abu ko za ka faɗi abu, kana duban me zai kai ya kawo ne. Kana duba me zai kai ya kawo ne. Akwai abin da ko gaskiya ne idan za ka faɗe shi, in ka san faɗarsa zai jawo wata ɓarna wadda zai zama shirin shi ya fi gwanda kai shiru ɗin, ko da gaskiya ne. In ka san in ka faɗe shi ko in ka furta shi zai jawo wata irin mafsada ko kuma ba zai dawo maslaha ga al'ummar musulmi ba. Saboda da'iman in ka duba ita shari'a abin da take yi tana janyo wa al'umma maslaha ne, tana kuma daf'ul mafasidi, tana ije abin da ya zamo na barna ne ga al'umma. Sai ya zama kai kuma za ka faɗa abu zai jawo mafsada, to ka bar abinka. Da yawa wannan ya faru a cikin sunna. Idan muka duba a cikin kitabul ilmi ne, Imam Bukhari ya kawo shi, ya kawo babi yana cewa babu man hassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Babi kenan wanda yake banci wasu mutane da wani ilimi bai ga wasu ba dan ba za su fahimta ba. A ciki ya kawo hadisin Sayyidina Mu'adh bin Jabal, kaga wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akan taguwa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa duk wanda mun shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi khalisan min qalbi dakhala aljannata. Shugaba ya gaya masa, ko kama qala alaihi salatu wassalam, ya ce ya rasulullahi afala ukhbir bihin nasa, yanzu bana gaya mutane ba. Sai aka hana shi, aka ce kakka faɗa izan ya takin. Ku duba wannan magana, zai faɗa gaskiya ne, ilimi ne ya fito daga wato harshe na gaskiya, daga Allah ya fita, tunda daga harshen manzon Allah ya fita. Amma shugaba ya ce ya hana shi kada ya faɗa. Sai da zai mutu tukunna sai ya gaya wasu, shi ma saboda wani dalili. To kai ma ba ka zuwa ka faɗi, musamman abin da ka san in ka faɗe shi zai ya mutsa haƙo, zai tayar da hankali, ko kana na ganin gaskiya ne ka bar abinka. Ko kuma abin da zai janyo a taɓa alfarmar Allah, ko a taɓo inda baya taɓuwa janabi na shugaba ko sahabbai ko kuma manya-manyan auliya bayan Allah, abin da zai taɓo nan wajen. Duk ba a yin haka. Yawa da yawa za ga akwai wato abubuwa da yawa wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gaya wasu bai gaya wasu ba. Akwai abin da kuma bai ma faɗa ba, tunda kaga ya faɗa a cikin hadisi yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahibtum wala bakaytum la bahibtum qalilan wala bakaytum kaseera. Kaga ashe akwai abin da bai faɗa ba kenan. To kai ma ba komai kake zuwa ka bayyanar da shi ba, kawai da in kai kana ganin ka sani, kuma zai iya yiwa abin da ka sani din ba daidai ba ne, fahimtar taka ba haka ba ne. Ai ba duk abin da ka sani ne ko ka fahimta yake gaskiya ba, ba haka ba ne. Akwai abin da ka fahimce shi, amma kuma ka fahimce shi ba yadda abin yake ba. Shi sa da'iman kada mutum ya yarda da kansa.
نعم.
A kakka yadda, yana daga cikin abin da sufaye suke hanawa shine yadda da kai. Kai ka yadda da kanka komai naka daidai ne, gaskiya ne, a wannan matsala ne, ya kamata mu daina haka. Yawa kai da ake so ka dinga ganin raunin kanka, ka dinga ganin jahilcin kanka, ka dinga ganin ban sani ba, ka dinga ganin baka iya ba. In ma an zo an baka shawara ka to shikenan na yadda. Yawa duk haka abin da mu manyan mu suka nuna mana kenan. Yawa to mu je.
باب الوقوف على الدابة.
Yace babi kenan tsayawa akan dabba da arafata a filin Arfa.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي النضر عن عمير مولى عبد الله بن عباس عن أم الفضل بنت الحارث أن ناسا اختلفوا عندها يوم يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wannan hadisin Abdullahi bin Maslamata kenan, shine Ƙanabi, yana daga cikin manyan almajiran Imam Malik, wanda shi ma yana da ruwaya ta Muwatta daga Imam Malik. Ya ɗaga shi zuwa ga ita dai Ummul Fadali, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa hakika sahabbai sun yi saɓani a gurinta a ranar Arfa a cikin sha'anin azumin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقال بعضهم صائم،
Faƙala ba'aduhum, shashin su suka ce huwa sa'imu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ai azumi yake.
وقال بعضهم ليس بصائم.
Yace wasu kuma suka ce alaysa bisa'imin, ba azumi yake ba.
فأرسلت إليه بقدح لبن.
Tace sai na aika masa da wani kamar kwasko haka ko wani koko na nono, wa huwa waqifun, alhalin shugaba yana tsaye ala baqirihi akan raƙuminsa, fa sharibahu, ya shashi.
نعم. وهو
Wato ta nan zaka fahimci wato sahabbai, Allah ya saka musu da alheri, tsananin kulawarsu ga janabi na sayyidina Rasulullahi.
آمين
Kaga hatta a filin Arfa gashi ana cikin aiki, amma kula suke shugaba yana azumi ko baya azumi, saboda tarakkubinsu da bibiyarsu da duk hankalinsu da kulliyarsu da suka mai da shi janabi na sayyidina Rasulullahi, wanda hatta a cikin sallah zaka ji sahabi ya rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana karatu a sallah kamar ta azhar ko la'asar wadda ake koya karatu. In an tambaye shi ta ya kuke gane wannan, sai kana cewa duk da rabi lihiyatihi, muna kula muna ganin gemanyan manzon Allah tana motsi, ta nan muka gane yana karatu. Kaga hatta a sallah hankalinsu akan shugaba yake, suna kallon sa, nan hankalinsu yake sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya saka musu da alheri. Shi yasa komai na shugaba sahabbai sun kiyaye shi, suna bibiyarsa. Shi yasa Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa ba za a cin musu ba, yawa ba za a samu irinsu ba.
آمين آمين.
Yawa su Allah ya zaɓa da yin wannan aiki. Na'am.
باب الجمع بين الصلاتين بعرفة.
Ya ce babi kenan haɗa tsakanin salloli guda biyu a Arfa.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما إذا فاتته الصلاة مع الإمام جمع بينهما.
Yake cewa Ibnu Umara ya kasance idan jam'i ya tsere masa tare da liman a nan Arfa, to shi in ya zo zai yi sallarsa, shi ma sai ya haɗa azhar da la'asar ɗin, tunda ka san liman yana zuwa a Arfa za a yi ta da a farkon lokacin azuhur, za a yi azuhur, ana idan da azuhur za a yi la'asar, daga nan kuma liman zai tashi zai yi huɗu ba. To ya ce shi Abdullahi bin Umar idan sallah da liman ta tsere masa, to in ya tashi zai yi sallah, zai yi ta shi kaɗai ko da wasu, to shi ma jam'i yake yi, yana haɗa wato azhar da la'asar.
نعم.
Na'am.
وقال الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب.
Shi yasa kaga shi Imam Maliku ya ce wannan ko dan Maka ne, ko garinsa a Maka yake ko ba dan Maka ba ne, shi ma wannan in ya zo din haɗe ta zai yi, shi ma jam'i zai haɗa azhar da la'asar din. Yawwa, shi kuwa Abu Hanifa ne yake cewa a'a, wannan ya keɓanci wanda zai yi sallah da liman ne, amma in shi kaɗai zai yi sallar, zai yi sallah a zuhur shi shi kaɗai, zai yi ta a lokacinta, ba zai ma'ana ba zai yi jam'in azhar da la'asar ɗin ba, in ji Abu Hanifa. Yawwa, to amma malamai da yawa da yawa hatta waziransa ma ƙwaya biyu sun saba masa akan haka. To Allahu alam kuma.
نعم. وقال الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم أن الحجاج بن يوسف عام نزل بن الزبير رضي الله عنهما.
Yace Laisu dan Sa'ad yake cewa ya karɓa daga Uqailu daga Ibn Shihab az-Zuhri daga Salimu yake cewa hakika Hajjaji dan Yusuf a shekarar da ya zo ga Abdullahi bin Zubair
سأل عبد الله كيف تصنع في الموقف يوم عرفة؟
to sai ya tambayi Abdullahi ibn Umara, ya raka aiki, ya kake aikatawa a cikin mawqifin nan a rana Arfa?
فقال سالم إن كنت تريد السنة فعجل بالصلاة يوم عرفة.
Sai Salimu dan sa ya ce ya ce in so kake ka dace da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ka yi tahajiri da yin sallah a rana Arfa, ma'ana ka yi ta a farkon lokacinta, lokacin garjar rana. Faqala Abdullahi bin Umar sadaqa. Ibn Umar ya ce Salim yayi gaskiya.
صدقة. إنهم كانوا يجمعون بين الظهر والعصر في السنة.
Ibn ya ce ai a cikin sunna Sun kasance ana yin haɗi tsakanin azhar da la'asar ne a rana Arfa.
وقلت لسالم:
To in ji wato in ji Ibn Shihab Zuhuri, sai ya ce sai na ce wa Salim dan Abdullahi bin Umara,
أفعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Ya ce shin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka, haɗa tsakanin azhar da la'asar a rana Arfa?
فقال سالم: وهل تتبعون في ذلك إلا سنته؟
Sai Salimu ya ce, Ya ce ah, to me ake bi a cikin wannan in ba sunnar annabi ba? Ai sunnarsa ake bi, abin da muka faɗa din ai sunnarsa ne.
باب قصر الخطبة بعرفة.
Ya ce babi kenan taƙaita huɗu ba a ranar Arfa.
حدثنا عبد الله بن أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله بن عبد الملك بن مروان كتب إلى الحجاج أن يأتم بعبد الله بن عمر في الحج.
Abdullahi bin Maslamata ahbarana Malikun ya ce Abdulmaliki ya aika wa Hajjaju cewa ya yi koyi da Abdullahi bin Umar fil hajji a cikin sha'anin hajji.
فلما كان يوم العرفة جاء
Yayin da rana Arfa ta zo, ya ce to sai Ibn Umar ya zo, alhalin in ji Salim ya ce ni kuma ina tare da babana a lokacin.
وأنا معه حين زاغت الشمس
Yayin da rana ta yi zawali ko kuma rana ta karkata ko kuma ta yi auzala ko dai ta karkata ɗin ne.
أو زالت فصاح عند أسنانه:
Sai daga murya a nan wajen himarsa, ya ce aina haza, ina wannan?
أين هذا؟
Kai kana ji kaga babu wani tauƙiri a tare da shi.
فخرج إليه.
Sai ya fito.
فقال ابن عمر: الرواح.
Sai Ibn Umar ce an Rawaha, lokacin tafiya yayi.
فقال: الآن؟
Ya ce a yanzu?
قال: نعم.
Ya ce na'am, haka ne.
قال: أذن لي أفيض علي ماء.
Ya ce to ka saura min in kwara ruwa a kaina.
فنزل ابن عمر رضي الله عنه
Sai Ibn Umar ya sauko hatta kharaja al-Hajjaju, har sai da shi Hajjajin ya fito, fasara bayin, sai shi kuma sai dinga tafiya tsakanina da babana.
صار بيني وبين أبي. وقلت: إن كنت تريد أن تصيب السنة اليوم فاقصر الخطبة
Ya sai na ce in kana so ka dace da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama to ka takaita huɗu ba wa ya ce kuma ka gaggauta zuwa wajen tsayuwar.
وأجل الوقوف. قال ابن عمر: صدق.
Ibn Umar ya ce sadaka, yayi gaskiya.
باب التعجيل إلى الموقف.
Ya ce babi kenan yin gaggawa zuwa mawqif wajen tsayawa a Arfa.
باب الوقوف بعرفة.
Yawwa, to kaga nan wajen na ganin mu tsaya nan wajen, alhamdulillah.
نعم.